Shine girmama al'amarinsa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wallahi ko da wasa ya faɗa, kawai ta tabbata. Inda ya ce haka ne, kawai haka ne. Kuma kar a zo ana cin mutuncin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wallahi dai za ku haɗu da Allah za ku gaya musu. A innakum idan mithluhum. Eh mana, ya za a soki sunna abin da za ka ɓata rai? Ai mafi ƙarancin kaga abin ƙi, wanda ke da raunin imani an ce ya ƙi abin a zuciyarsa ne, kuma baya daga cikin ƙin abu a zuciya a kalle ka ga kana far'a. So da labarin zuciya ba haushe ce me a tambayi fuska. Idan mutum yana cikin ɓacin rai, za ka yi ta magana kaga yana baka amsa sama sama, ko ba haka ba? In yana cikin damuwa ko wani abu na damun shi a rai, ba za ka gan shi yana far'a faran faran ba. Ko da ko far'an nashi ta cin kunaman kwaɗo ne, yana ƙoƙarin ya danne, sai kaga ba haka ya saba yi ba. To haka ake buƙatan kaga ana saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana saba ma wata shari'arsa, dole ka girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin girmamawa shine ka girmama shari'arsa. Duk abin da aka ce shari'ar shi ne, to ka ɗauka yana da daraja a idanka. Duk abin da aka ce ya ce a yi, ko da kai ba za ka iya ba, ko da abin nan ba wajibi ba ne, in ka ga wani mai yi, ka rinka ji wannan yana kan wani babban al'amari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Abu na kusa da ƙarshe daga cikin wajibci shine yin nasiha, kamar yadda addini ya hadisi ya zo ce addinin nasiha, ko aka ce sabai suka ce qulna liman, aka ce lillahi wa li rasulihi, ko har zuwa ƙarshen abin da hadisi ya zo da shi. To ma'anan hadisin, nufin nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine imani da shi da san shi, kuma cikakkiyar soyayya wanda zai zamto cewa mutum yana koyi da sunnoninsa kuma yana kaiwa makura wurin isar da saƙon shi. A wannan gaba yana da muhimmanci mu gane ba malamai ne kaɗai masu da'awa ba. Eh, ba malamai ne kaɗai masu da'awa ba. Ko yau ka musulunta, kai da'i ne, kai mai da'awa ne. Bambancin kawai kowa yana da mataki da uslubi da damar da aka bashi ya da'awa. Malamai an ba su ilimi, wannan suna da hazzun wafir, suna da kaso mai yawa, nasu zai fi bayyana. Amma basarake mai da'awa ne, kuma ɗan aljanna ne in yi da'awansa domin Allah, kuma ya samu ladan da'awa. Mai kiran sallah, ladani, malamai suka ce ma duk ladan da ka san mai da'awa na samu, to ladani na samu. Kaman yaya? Ayya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. In ya ce da kai hayya 'ala salah, ka zo, ya kira ka ga alkhairi. In ya ce da kai as-salatu khairun minan nawm, ya hana ka abin da ba shine yafi ba, ka zo kai wanda yafi. Dan haka duk ladani mai da'awa ne. Ku duba aljanu da suka musulunta, wa istarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran. A yanzu suka musulunta, kuma yanzu suka ji suka na ya qaumana ajibu da'i Allah.